أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wacce take maganin sanyin ƙashi, ciwon gaɓoɓi ko kuma ciwon jijiya. Dukkan wanda yake fama da matsala ta ciwon ƙashi ko sanyin ƙashi, ko wanda gaɓoɓinsa suke riƙewa, ko wanda bayansa yake riƙewa, ko gwiwoyinsa ko jikinsa, ko kuma wata jijiya da take yi wa mutum ciwo a kowane sassa ko gaɓa na jiki, to insha Allahu wannan fa'idar ita zai haɗa ya amfani da ita. Ko da tsohuwa ce a gida take fama da yawan ciwon jiki ko ƙafarta, ko wacce take zama da ƙyar ta tashi da ƙyar, gwiwoyinta ko gaɓoɓinta duk suna riƙewa, to ita ma wannan fa'ida za a iya haɗa mata a bata ta yi amfani da shi, in Allah yadda za a samu waraka. Abubuwan da za a nema domin haɗa wannan fa'ida shine za a samo ruwan zafi, za a samo kofi ɗaya, ƙaramin kofi, za a samo garin habbatu sauda ƙaramin cokali, za a zuba a ciki. Sannan za a kawo zuma mai kyau babban cokali guda biyu za a zuba a ciki. Sannan za a kawo man zaitun da man turare a haɗa su cikinsu ya kai kamar rabin ƙaramin cokali, a ɗan zuba su kaɗan kaɗan haka. Guda biyun da man turare da man zaitun a zuba su kamar rabin ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan haɗi da aka yi, a juya sosai, sannan a sha. Ana shan sa ne sau ɗaya da daddare kafin a kwanta. Haka ake amfani da shi. Za a riƙa yin haka kullum sau ɗaya da daddare kafin a kwanta tsawon sati 2. Insha Allahu matsalar sanyin ƙashi ko ciwon gaɓoɓi ko ciwon jijiya, in Allah ya yarda aka yi amfani da wannan fa'ida cikin sati 2 za a samu sauƙi kuma za a samu waraka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan kar a manta, idan ana jin daɗi kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, ku yi subscribe ga waɗanda ba su yi ba, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.